Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Barka da Shan Ruwa a cikin shirin Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa, ya zakulo kuma muhimman mutane su yi muhimman bayanai akan maudu'in da muke tattaunawa. Shiri ne da ke ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu cin mutunci ko suka ko zagi ko kuma wato a ɓata sunan wani da gangan. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya daga Najeriya, kamar da Chadi, Niger, Senegal, Wato Libya, Burkina Faso, Cote d'Ivoire, Liberia, Sierra Leone, Guinea, Angola, dukansu shan su muna musu fatan alkhairi da kyakkyawan zato.
Libya. Sosai, tabbas tabbas.
Haka zalika muna godiya ga ilahirin masu taimakawa don ganin wannan shirin ya zo gare ku. Kamar Alhaji Nafi'u Dogon Dila Akwai Ali Mai Zinari Gwagwalada da kuma Baba Ahmadu Gari Mai Mota na Kaduna Sokoto, akwai Usman Shagari da Alhaji Nusa Mai Agogo, haka zalika da Alhaji Hayya Baban Yara.
na garin Gusau.
Shan su idan muka je Kano akwai Kebi, akwai Abdulrahman, akwai Shamsu, kuma akwai Alhaji Ali Koki.
Wani matashi wanda shi ma gaskiya ya dan bibi yana bibiyan mu kwanan nan. Sunan shi to ban ta cikakken sunan shi, amma dai Zabaya aka kiran shi.
To M Abdullah ma muna gaishe shi daga ƙasar Libya ne shin ko a Saudi Arabia.
Insha Allah.
A Nijar akwai Abdulmumin Soja na garin Difa, akwai Alhaji na Salim Maradi. Haka zalika akwai Alhaji kuma Salisu Maradi, duka muna musu fata alkhairi da Alhaji Ali da Ali Tahir da Magara. Gon haɗin gara akwai Coach Sanusi, in mun ka matsa gaba kaɗan akwai Buba Kiski na
Akwai Bello Mai Jaki. Bello yakan kira da koyaushe yana bibiyar mu kuma saboda garin su guda da shi Kiski din.
To Bello Mai Jaki muna da shi, insha Allah shi ma za mu tambayi tarihin da mai Buba Kiski gare. Shamsu, za mu je shirin mu gadan gadan. Idan muka yi magana ta gwarzon shekara wadda muke duba 'yan dambe waɗanda suka yi abin a zo a gani, muna yin ranking ɗinsu a kuɗin ƙoƙarin da kowa ya yi. Yau da wa za mu hara?
Wanda ya kamata.
Wane ne?
To, ni ina ga zan faɗi guda sai ka faɗi guda sai mu ɗan tafi zuwa can gaba. Ni dai na ɗauki a Shagon Kusila mai dambe ɓangaren kudu.
Muna magana waɗanda sun kai abin a zo a gani, waɗanda sun kaci kyaututtuka, sun kai yawan kashe-kashe, kada ka manta su muke magana. Misali kuma cikin ajin manya muke kafin mu zo ga matasa.
Shagon Kusila ya ba cikin manya ke ba.
Cikin manya yake. Menene Shagon Kosila yayi wanda zaka ce daga Autan Mamman, Dogon Dogo, Hassan Ali Kanan Bello sai ka kawo shi a matsayin na biyar? Menene yayi da za a kawo shi na biyar? Sabanin kila akwai ma wasu waɗanda sun kai abin da ya fi shi.
Eh, akwai wanda suka yi abin da ya fi nashi gaskiya.
To su ya kamata mu ɗauko, Shamsuddin.
To wanda dai zan ce ya ci kyauta babba tabbas tabbas a yanzu. Gaskiya babu kama Dogon Isa.
Dogon Isa.
Na'am.
Na ɓangaren Gurmada.
Sosai, tabbas tabbas.
Dogon Isa da waɗanne kyaututtuka da waɗanne ya ce waɗanda ya kamata a jinjina mai kuma a sashi cikin wannan layi?
To da farko dai shi ya ci, shi ma ya ci gol.
Ya ci gold medal, wannan haka yake.
Final inda shi ya fidda Ali Kanan Bello, kuma kafin nan shi ya fidda Dogon Dogo Mai Takwasara daga wannan gasar.
Ali Kanan Bello.
Wanda kuma still ya ci damben Keke Napep a nan cikin jihar Katsina inda ya bige a Silaka Bahagon dan Najeriya.
Wannan haka yake.
To wayannan gaskiya su ne da abubuwan da zan cewa kai tsaye misali a yanzu dai gashi ya ci gaskiya.
Gaskiya ne. To a Dogon Isa idan aka duba jarumta irin wanda ya yi, Shamsu.
Na'am.
Mu duba waɗanda ya kasa ko bancin su wayannan, kamar mutane da suke yawan haɗin Dogon Isa, a yi magana kan Dogon Isa, ai yana cikin wannan mix.
Dogon Isa yana da ragi sosai.
Yana da
ragi sosai idan ana magana waɗancan. Dogon Isa za a yi ƙasa sosai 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 ƙasa sosai fa yake.
su kamar Isa da abubuwa da dama gaskiya.
Duk da ya ci wani abu amma dai ƙasa sosai yake saboda me? A ta ɓangaren kisoshi da yawan dambe. Anan duk an wuce shi.
An wuce shi Dogon Isa.
Sosai.
Taw.
Saboda ne dai ya san ya buge Silaka.
Ya buge Silaka.
Ya buge Dogon Messi.
Najeriya.
Kuma kowa ya buge wani a tsakaninsu.
Ya buge
Haka zalika ya buge Sakwara.
Ya buge Sakwara.
Sakwara ya buge shi.
Ya buge Shamaki.
Ya buge Shamakin Bahagon 'Yan Sanda.
Ya buge ya buge Ɗan Skido, ya buge gashi nan Silan Kudawa.
Ya buge ɗan yalan Skido na Sokoto.
To ba nan ne. Ba dare ne kai. Ya buge shi.
Babu matsala, ya buge Sakwara.
Asalin buge Silan Kudawa.
Na'am.
Ina magana waɗanga abubuwan ina cikin kashe da mun ka lisaho, ya buge Dogo Baran Dage.
Na'am, gaskiya ne.
Ko ba
Da suka je abin nan ɗin nan a Lagos.
Ka san A'a.
Shi ne wanda biye. Bayar da Dogon Jamus ba?
Dan Zakalkala.
Eh, to lalle.
Lokacin da suka yi tare da Sangom inda yake ci suka je Maraba masu biyu suka fito suka ce sun zo ne yawwa dan saboda Alasan.
Daga nan Lokacin Allah ya sa shi kuma hannu ne yana ciwo.
Sosai sosai, yana ga kamar ya buge shi Dogon Jamus lokacin.
Ya buge dan zakalkala, wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Na'am.
To bancin su akwai wanda ya kasa?
To wallahi ko akwai sun dai ban sani ba.
Sun yi dambe da ai kullum babu kisa ko?
Babu kisa, eh, sosai.
Ya yi dambe da Junior Ramadan? Ya kashe Alƙanan Bello? Ya
Ah, ya da fidda shi abin nan a
Ya yi dambe da Autan Mamman?
A bai yi dambe da Autan Mamman ba, iyaka dai ranar ma Autan Mamman da ya zo Katsina. Na dai ga sun ɗaya da fada fa. Amma dai gaskiya ba a yi damben ba gaskiya.
Da Bahagon Jamilun Bangiha. To gaskiya shi lamarin Dogon
Wallahi shi ne ai tun da tuntuni.
To gaskiya kafin mu ci gaba shan su mun dai yi magana kan shi Dogon Isa, ku masu kallon mu in akwai wasu kashe-kashe waɗanda ya yi misali waɗanda ba mu kawo ba suna iya su tuna mana, ko ba haka ba?
Yawa, to ni akwai wanda zan je da shi, bari in shi kaɗan ɗai sai a wuce shi kafin kai abin nan. Na'am, sosai.
Abin da nake so in tuna ma
Okay, na'am.
Fahimtar da mutane wanda suke ta korafi kai ya Alasan cikin waɗanda ya kasa jiya ba mu kawo Dogo Mai Takwasara ba.
Na da Dogon Kyallu.
Kuma tabbas ya kashe Dogo Mai Takwasara. Na ga kisa biyu ya mai a wannan shekara.
Sosai, ya bige Dogon Kyallu.
Ya kashe Dogon Kyallu. Akwai mutum guda kuma wanda an ka tuna mai an ka ce ya kasa, to gaskiya
Ni hadda ni kamar hadda shaƙi an ce me ya bige Kano.
To gaskiya ba zan iya tuna
Ni kenan ban san kisan da mai ba, amma lalle lalle akwai wanda ya tabbatar mai haka na wanda nake ga kamar jira da dan saboda neman shaida hanna ce turon bidiyo, amma dai ban ga turon ba gaskiya.
Shaƙen
Ba ta ji mu ba, eh. Amma dai bai turon bidiyo ba yanzu ɗin nan, zuwa yanzu ɗin nan dai gaskiya bai turon bidiyon ba.
Haka ne.
To dan haka dai wa'annan suna daga cikin wa'anda Alasan ya bige. A dan da an san kowa ya Dogo Mai Takwasara, kuma kowa an san kowa ya Dogon Kyallu.
An san Dogon Kyallu, an san Dogo Mai
Dogo Mai Takwasara, haka zalika Dogon Dogo da mutane ke ta magana, akwai kisa da wanda aka yi mai wanda ba mu riga muka saba.
Shi Dogon Dogo?
Sosai.
Wa buge shi?
Yalan Tula.
A ina?
Maraba.
Ba wannan shekara ba ne.
A shekarar nan ne, cikin shekarar ne.
Wannan shekara ne bayan an dawo.
Shi ya fara bige shi. Daga nan, daga bigewar da ya mai ne ai shi Dogon Dogo ya danna sarauta. Ya wuce wurin danna sarauta.
A ai Dogon Dogo daga Sokoto ya wuce da mai sarauta.
Ah.
Daga Sokoto ya wuce da mai
Ai kafin ya je danna sarauta akwai wani ko ajon waye da suka je wani wuri.
To da ni dai na Gana wata
Na Maraba. Amma ni dai na san Dan Aliyu dai ba yanzu ya bige shi ba gaskiya.
To duk lokaci guda ne sun haka sai.
To ba yanzu ba ne ba.
Kuma Muslim da muka sa da Dogon Dage, ina ga duk wannan lokacin ne ya kashe su, ba su ma ba wagga shekara ya kashe su ba, don an tabbatar min cewa ba Dogon Dage ba, Muslim.
Shagon nan digiri.
Eh, ba wagga shekara ba ne, an ce in cire shi cikin wannan.
To kaga tun da haka ta zo Yalan Tula ma yana ciki. Kenan ba wannan shekarar ne ba.
Eh, da shi da Yalon Tula, kisan da yawa dan Yalon Tula ba wannan shekarar ba ne.
To na'am.
Duk lokaci guda na son haka shi juna.
To shikenan, to nan ne ya
amma dai na Sakkwato dai kun ce ba a zagaya ba ko? Wanda ya ma dan Yalon Tula, muna son mu yi ma kowa adalci shan su.
Na'am.
Eh, shi an ce kisan da an fahimtar da ni cewa wannan kisan ba a zagaya shi ba.
A ni ke da muna magana su jiya.
Amma kuma ba shi kadai ne damben da Dogon Dogo yayi ba a zagaya ba, tunda sun taɓa yin haka da ba.
Ya yi da Bahagon Alin Tarara wanda lokacin ba magana zagayawa ba. Ai a lokacin ne akwai abin da ya faru wanda
Ba na biyun ba, ba na biyun ba, akwai wanda ya buge shi a still ba a zagaya ba.
Okay, wani wanda Bahagon Alin Tarara ya taso ya ce bai na sani, na gane. Eh, sosai, ba kewaya ba lokacin.
To To amma ba wannan shi tabbas kisa ne.
Sosai tabbas. Na Bahagon Alin Tarara.
Eh, shi kisa Babu wata gada.
Eh, kisa ne. Saboda abin da ya faru lokacin Bahagon Alin Tarara ya tashi yana complain. A wani lokacin sallah har mutane masu kuma fara fita. Iyaka sai ma shi mai gidan bai tabbatar da kisan. Amma dai still ba mutane da ba za a ce za a zagaya lokacin ne, amma dai ya bige shi tabbas.
Eh, amma dai kisa Wannan gaskiya ne.
Allah.
To Shamsu, wane ne zaka cikin Gurma ne ko Jamus?
Shagon Kosila ne zan ɗauko.
To min Shagon Kosila ne.
Ah, Shagon Kosila a biyu ne zan kawo gaskiya, su kawai ne kuma still. Saboda ko damben festival da ya je babu abin da ya ci. Wannan abubuwan su ne a damben motar da ya gabata. Shagon Kosila shi ya buga final.
Shi ya buga final.
Wani babban abin mamaki daga waɗanda kai tun daga farkon ma fara wannan competition har aka kare shi, banda Shagon Kosila babu wanda ya kisa huɗu. Gaba ɗaya Shagon Kosila ko ya ono ko kuma wani layi ba a yi da shi ba. Duk wanda ya taka Shagon Kosila ya buge shi. Shi kadai ke da wannan, shi Shagon ko shi kadai ke da wannan, shi kadai ke da wannan kashe kashen ba da ya fidda shi ma point ne wannan. Yawwa. Amma dai ya bige na sai ya fara da abin inda ne.
Ya kashe abin inda.
Ya bige Autan Ebet.
Ya kashe.
Dole a jinjina mai tanan.
Gaskiya ne.
Ya bige Dogon Sarƙa.
Ya kashe Dogon Sarƙa.
To kaga wannan, to tun daga farkon har wanda ya ci final ban ma wanda ya kisa uku in ba Shagon Kosilaye ba.
Gaskiya ne mai Gaskiya, ko wanda ya ci gasa kisa biyu yayi.
An jinjina mai wannan. Kisa biyu yayi.
Wannan haka yake.
Na gaba shine akwai lokaci wanda Bahagon Zayyano, Dogon Bahagon Zayyano, wanda kuma a lokacin da aka su da shi Shagon Kosilaye, wallahi cikin tsoro Shagon Kosila yake. Wanda duk wanda zai kalla damben nawa, har ina cewa ni Shagon Kosilaye na ce yana da laifi, bai da laifi ɓangaren ya ga yadda yake kashe, yake bige mutane. Na gaba kuma sai na ce laifin shi kuma ya kamata ku iya je da ƙwarin gwiwa. Wanda ya yi ma Dogon Bahagon Zayyano kisa biyu.
Eh, ya yi.
Wanda suka karɓa kisan su.
Gaskiya ne.
To shi ne zan magana. Sai kuma in ce kawai shi abin wanda ya ci da festival.
To ai ba su ɗaya Shagon Kosila ya kuma ya kasa bai. A nan Sakkwato ba su ɗaya kasa.
A ba su kaɗai ka samu na.
To sai mu taɓo kuma dawa dawa Shagon Kosila ya kasa. Don mu Ya buge Dogon Sarki.
To na san ya buge Dogon Carki.
Okay, da wancan.
Dogon Bahagon Mai Takwasara.
Eh, shi na ga.
Eh, yawwa. To sai kuma Ya buge Lawalin Alƙalin Bello kisa biyu.
Ya kashe Lawalin Gyalange. Kisa biyu mai?
Eh, sosai. Ana dawowa lokacin ranar da Ali ya dambe da A'a, Wuta Wuta Bago Ali Yaro.
Yahayan Tara. Kisa guda ne ya mai. An dawo sallah ne.
Eh, shine.
Eh, bayan Sun yi dambe da Abin Inda.
Okay, da ƙarshen nan ya buge shi. Ya sake buge shi da ƙarshen nan.
Eh, kuma ya kashe Dogon Dan Baura. Eh, ya kashe Dogon Baura ma.
Eh.
Ya kashe Dogon Mamman.
Haka nan ne. Ya buge Dogon Mamman sosai duka.
Don nan Sakkwato ya Akwai wasu ma bancin su.
Na'am. Wallahi ya buge su. Akwai su.
Ya sake kashe Autan Ebet.
Eh. Sosai. Ya sake buge Autan Ebet.
A da yake waccan shekara ne su.
Waccan shekarar ne.
Waccan shekara.
Eh, a damben mota ne. Okay, ah. Eh, duka wannan shekarar can.
To amma Shagon Kosilaye shin mahiyancin damben shi duro suka yi ta yi kenan?
Sosai. Duro suka yi ta yi.
Kurma.
Nan kuma an bige shi da yawa ne matsala.
To gaskiya.
Saboda shi Dogon Dogo kawai huɗu ya mai.
Hudu ya mai cikin gidan.
Garkuwar Kurma ya bige shi.
Uku ya mai na ya mai guda.
Ya mai ɗaya Kano sosai.
Gaskiya ne.
Garkuwar Kurma ya bige shi.
Garkuwar Kurma ya buge.
Ko nan daga baya bayan nan wannan ya bige shi, Aljanin Dan Baiwa.
Aljanna Dan Baiwa ya kace shi ya faɗi, gaskiya ne.
To kuma wai in ga su kaɗai ne. Alasa ya bige shi final. La ilaha illallah.
Alasa ya
Za a yi tuya manta da albasa. To yana da ganin su ne gaskiya.
Gaskiya ne. To su kaɗai ya kasa Sakwato?
Na'am.
Gaskiya a su ɗaya ne ya kasa.
Su kaɗai ne, Aminu.
Sun yi ta dambe da Dogon Sarƙa, babu mai bugun wani.
Sun yi ta yi da Dogon Sarƙa, sun yi ta yi da shi Garkuwar Kurma kafin Garkuwar Kurma da ya bige shi. Sun yi ta dambe ya kasan babu kisa.
Wannan haka yake, Wannan gaskiya ne.
Kuma ya yi draw da Dogon Dogo.
Ya yi draw da Dogon Dogo, eh.
To gaskiya wannan dai su ne gaskiya na shi.
Ya yi draw da Yahayyan Tarasa.
Eh, yawa, eh.
Eh, dambe Yahayyan Tarasa damben bai Ta.
Ya eh sosai. Sosai. Haka nan ne.
Shamsu.
Na'am.
In muka ce tunda mun yi magana Shagon Kosilaye, Dogon Bahagon Zayyano cikin manya yake ko ƙanana?
Dogon Bahagon Zayyano Matashi ne amma babba.
Mata cikin matasa. Cikin ajin manya.
Sosai, saboda yasa na ce haka? Musamman a yanzu duk waɗanda Dogon Bahagon Zayyano ke dambe da su manyan 'yan dambe ne. Duba da kuma girma na jiki da kuma yana da shi, don haka ba za a tashi layin ƙananan 'yan dambe ba gaskiya.
To shi za mu magana.
Ta.
Wannan yaron a wannan shekara dole tunda an cire shi daga cikin layin su Bahagon Umaru an kawo shi wanga.
Eh, sosai, bai cikin wancan layin.
To gaskiya wannan yaron ya yi dambe.
Ya yi dambe.
A wannan shekara ya yi buge-buge kuma ya ƙara samun maturity ga harkar damben shi.
Ya sha kisa shi ma. Kuma shi ma dai ya ɗan sha kisa ma wanda doma duk dai yana da ita, amma dai gaskiya I was over confidence, eh, ba a ma haɗawa ai.
Kashe-kashen da ya
Saboda ni dai na san kamar Salisu ma nawa mai.
Ya wa Salisu abin inda biyu guda, ya kashe abin inda kisa biyu.
Biyu.
A kisa guda ne tunda dawowa ga wancan bayan wancan lokaci na ya kashe Salisu, eh.
To ya buge Dogon Abaje.
Ya buge Dogon Abaje. Ya kashe Dogon Mamman.
Ya buge Dogon Mamman, ya buge Shagon Kusilayi.
Ya kashe Shagon ko ba nan Sakkwato ba. Bai kashe Shagon Kosilayi Sakkwato ba. Dogon Bahagon Zayyano bai kashe Shagon Kosilayi Sakkwato ba. Ko Kano ga shekara bai kashe ba.
Na kai shine ya yi ma Dogon Bahagon Zayyano biyu.
Eh, shi ya Ko ba Ya kashe Dan Yalon Sakido.
Sosai, haka nan ne. Haka nan ne. Shi ne Dogon Bahagon Zayyano biyu. Ya buge yana Sakido nan gidan sosai.
Ko ba gaskiya?
A wanda banga suna haka.
Ya kashe Ya kashe Dogon Dan Tagayi, ya kashe Aljanin
Dogon Dan Tagayi. Aljan Dragon sosai.
Ya kashe Shagon na Dada.
Ya bi Shagon na Dada sosai.
Ko ba gaskiya ba? Kaga a nan Sakkwato ma an ka diba wannan abin da wannan yaro ya cancanci a jinjina.
Ya cancanci a jinjina mai. Iyaka dai ne babban abin da ya lalata mai lamari a can shine kawai Dogon Bahagon wannan, kuma tun can ma Kano ina ganin ya buge buge sosai.
Mu yi magana kashe-kashen da ya Ya
Wannan shekarar ne buge ai kullum. Yawa.
Ya kashe Make.
Eh, sosai, na'am, dogon na yaran dogo.
Ya kashe Dogon Messi.
Ya bige Dogon Messi, ya bige Sha'aban.
Ya buge Sha'aban.
Na'am, sosai.
Ya buge Boka.
Ya bige Sha'aban. Bai bige Boka ba.
Ya buge Boka.
Ya buge Boka.
Ko ba gaskiya ba? Gwagwalada ya kashe Boka.
Au.
Ya sake kashe Dogon Messi Gwagwalada.
Ya sake bige shi Gwagwalada sosai.
Ka tuna ko?
Rana ɗaya da ranar da shi Sha'aban ya bige a wata Mamman, na sani.
Ya kashe Tofik.
Dogon Ebola sosai, ya bige shi Sosai.
Gwagwalada nan. Nan ya kace shi.
Na'am.
Ka tuna don nan?
Eh, sosai.
Ya je Lagos, ina ganin nan ma ya ɗan yi yan kashe-kashe ne. Sai dai waɗanda ya kasa Lagos, wallahi na manta su. Shi kuma Sadiq nan ya kasai. Ya kashe sha mai ƙarfin tayi.
Ya bige mai ƙarfin tayi, yawwa.
Ina ga Ibadan ya kashe shi, shin ko Makwa ne?
Eh, Ibadan. Makwa?
Eh, Makwa ya fara kashe mai ƙarfin tayi. Lokacin mai ƙarfin tayi ya tsare wurin nan shi na
Okay, na gane mai ƙarfin tayi, na gane, na gane.
Ko ba haka ba?
Na gane mai ƙarfin Sosai.
Ya kashe mai ƙarfin tayi, ko ba gaskiya ba?
Sosai.
Dogon Bahagon Zayanu bai kashe Bahagon Manca ba ko? Bai kashe
Bai buga ba Manca ba.
Wato in ana magana waɗanda sun kai ƙoƙari ga shekara.
A Bahagon Manca.
Zurka da ya yi ƙoƙari.
Zurka da jami'an na Najeriya ya ƙoƙari, to Bahagon Manca.
Ah, Dogon Bahagon Zayanu gaskiya ya kashe bakwai.
Na. Ya bige Bahagon Sha'aban ma.
Ya kashe Sha'aban, ko ba gaskiya ba?
Sosai. Na'am.
Duka waɗannan ina ganin ya yi musu layi tsakani da Allah.
Na'am.
Eh, shi ma bakwai ya yi mai kisa biyu.
Ya mai kisa biyu, Autan Mamman kawai uku ya mai.
To za mu duba tunda mun Eh, a wannan shekara gaba ɗaya ba bai dambe da ko guda Eh, to shi ma ai ba Dogon Bahagon Zayanu bai dambe da Alasan ba.
Bai yi dambe da Alasan ba wannan shekara. Ya yi dambe da Alƙanin. Ya yi dambe da Autan Mamman, ya yi dambe da Na'am, ya yi dambe da Sha'aban misali.
Topic ƙwarai. Da Sha'aban, wannan gaskiya.
Dogon Messi. Suna da yawa.
Gaskiya ne.
Su ai kullum ya rige ai kullum. To yanzu ai dole dole ka sashi.
Gaskiya ne.
Amma Shagon Jango babu wanda ya taɓa taka wannan dambe misali a
To jama'a, muna son ku tantance muna. Shi Shagon Jango ku ina za ku kai shi? Saboda shi ne za mu
Yawa, sai ɓangaren shi kuma kudawa.
Eh, shi ne.
Sai ku ga abin nan.
To Sha'aban.
Sha'aban.
Shi ya taka rawa.
Ina da tambaya. Ko wannan cin abin nan din da Sha'aban ya babu wanda bige. A'a, babu. Wallahi festival ɗin da ya ci bai bige mutum ko guda ba.
Argungu International Festival.
Sosai, ba wanda ya bige.
Gaskiya ne.
To yanzu don Allah ni in an ce yanzu in magana shi mizan ce yayi. Misali dan Allah mizan ce yayi. A watan mamman kawai ya mai kisa biyar wannan shekara. A kan zai magana.
Gaskiya ne. To shi yasa sai dai mu kawo Shagon Jango wannan wuri maimakon mu kawo lissafin Shagon.
To, iya kari akwai mutum guda da ke ayi kullum.
Eh, ayi kullun da Shagon Jango gobe su za mu magana. Saboda ko ba su ci komi ba, waɗannan yaran sun aje tarihi. Gobe za mu gani da ayi kullun da Shagon Jango ba a sama wani waga shekara. Saboda wallahi yaran nan sun yi dambe shan.
Sun yi dambe wanda akwai cikin matasan in cikin wayannan manyan ma ba su yi shi ba wallahi.
Gaskiya ne. To za mu duba Shagon Jango.
Kuma Shagon Jango yana da tarihi da yawa don shekaran nan dai ba dame guda kawai bai yi shi ba.
Ƙwarai da gaske. Biyu ne.
Ok, da Shaƙi da wai.
Dogon Messi.
Ok, la zahiri.
Nan da marece ana tabbata
A ne gaba na. Ana zo ga saman gaba na saman gaba.
An yi dai mutum biyu, amma dai za mu zo mu faɗi tarihi ne da kuma irin ƙoƙarin da ya yi da waɗanda ya kashe da waɗanda sun kashe. Haka zalika shi ma a yi kullum za mu duba ƙoƙarin da ya yi shansu. In lokaci ya bamu, to za mu kawo Jiniyo Ramadan, sannan mu tsallako ɓangaren su Bahagon Umaru, su Bahagon Shagon Shago, su Bahagon Ramadan, su Sangwam na Ka'oji. Don da shi Sangwam ka ce ka mai da shi cikin su Bahagon Ramadan.
Gaskiya ba ma wai hada su za a yi gaba ɗaya ba.
Gobe Shagon Jango za mu magana ko Sangwam?
A'a, mu yi magana Shagon Jango.
To, gobe idan Allah ya kai mu.
Sangwam da na ce ya bige Ali Kanin Bello, ya bige Alasan, to ina kuma zan je?
Wallahi ya kashe wasu.
A'a, ba wai wannan ni babu abin da ya ci wanda zaka ce.
Zan tuna maka bai ci komi ba. Su ma ai waɗannan Shagon Jangon da ai kullum su ma ba su ci komi ba. Duk da shi ai kullum mun san dalilin yasa bai je sama ba. Duka duka jama'a, nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri a daidai wannan lokaci. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Shamsu Shagon Hassan Niga na Buba.
Nake da nake yi ma kowa barka da shan ruwa.
Muka ƙara yi ma kowa barka da shan ruwa.
Allah ya karɓi ibadun mu gaba ɗaya.
Allah ya ga kuskure jama'a. Kamar yadda kuka yi cikin wannan wata, na ga yanzu abubuwan sun sauƙi, an bar ɓace ɓace tunda Ahmad Makera ya bar comment. To mutane sun gano cewa kamata yayi su faɗi ra'ayinsu ba su yi zagi ba. So duk wani wanda ya ji wani abu wanda bai gamsu ba, ku yi rubuta ta comment sai ku yi mana gyara. Gyaran da an kai mana yana da yawa, kuma mun ka ɗauka kuma mun ka faɗi. A madadinka sai kuma jaruman Dambe TV Shamsu ga shi mai ɗauka a daidai wannan lokaci, Shamsu Shagon Niga TV, ga 'yan mazan jiya TV. Ni Alamin Sakwato da na shirya na gabatar nake cewa ku huta lafiya.